Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Bayan gama tsegumi game da ƙorafe-ƙorafe a kan tafiyar Ado Gwanja ƙasar Amurka wajen ganin cewa ya gudanar da wannan gasar da aka gayyace shi irin ta mawaƙa wacce ake aiwatarwa. Lallai babu shakka Ado Gwanja yanzu ya tashi da ɗimbin nasara, duba da cewa ya je ya yi performance kamar yadda mutane suke zaton cewa ba zai iya ba. Sai canza tunaninsu wajen ganin cewa lallai babu shakka ya tabbata ya iya ɗin. Da dama shi mutum ne mai sa ƙarfin gwiwa a cikin al'amuransa. Shin me mutane suke faɗa a yanzu haka kuma bacin da suka gano cewa Ado Gwanja ɗin mutum ne mai himma a irin ayyukan nasa, wanda kuma suka hango performance ɗin dayi ta yi kyau? Yanzu kuma me suke cewa? Ku biyo mu don jin yanzu ina mutane suka dosa a dangane da lamarin Ado Gwanja. Sani na ne sanin ku ne cewa tun lokacin da ake cewa Ado Gwanja ake raɗe raɗin cewa zai tafi ƙasar Amurka. Tun daga wannan lokacin mutane suka fara tasowa cacirindo suna maganganu akan cewa bai kamata a ɗau Ado Gwanja a ce shine ya dace da zuwa wannan waje ba. Duba da cewa Ado Gwanja mutum ne wanda yake yin waƙarsa da Hausa, wanda kuma wannan waƙa tasa da yake yi da Hausa bai zama lallai kuma bai zama wajibi a ce lallai babu shakka su 'yan ƙasar Amurkan za su ji Hausar ba, duba da cewa shi da yaren Hausa yake waƙarsa. To daga nan fa dama mutane kuma suka dinga ƙorafe-ƙorafe wajen ganin cewa jarumi Ado Gwanja baya jin Hausa, baya jin Turanci sai dai Hausa. To amma kuma waɗansu mutanen waɗanda suke da ƙirarin wayarwa da al'umma kai, nan ne fa suka fara cacirindo wajen ganin cewa sun fito sun bayyana abubuwan da suke faruwa. Yayin da mutane da dama suke ganin cewa ai Ado Gwanja ba wani abu ba ne, duba da cewa yana yin waƙoƙinsa ne kawai da Hausa. To su kuma 'yan ƙasar Amurka ɗin su kawai suna so su ji yanayin yadda abu yake tafiya ne, idan dai har ya daidai da tsarin abin da ake buƙata to babu shakka mutum zai samu ya cinye gasa. Suke kawo misalin mawaƙa waɗanda suke sun yi suna sun shahara a duniya, waɗanda suke ba Hausawa ba ne kuma ba wani Turanci suke ji ma sosai ba, kuma suke yin waƙoƙinsu da irin yarensu, wanda kuma suka samu ɗaukaka kuma ƙasar Amurkan ta karɓi waƙoƙinsu ƙwarai da gaske, wanda wani daga cikinsu ma har ya samu kyauta a ƙasar Amurkan ta waƙoƙin da yake yi. To wannan ba wai wani abu ba ne domin mutum yana yin waƙa da yaren Hausa a ce in ya je ƙasar Amurka ba zai performance ya kwashe ba. Wannan ba a nan take ba, kawai ana so a ji yanayin yadda muryarka take bin kiɗa da sauran abubuwa irin waɗanda suke dubawa, amma yare ba shine abin da suke dubawa ba. Ba lallai sai sun fahimci me kake cewa ba idan dai har suna da buƙatuwar hakan kuma suna da yadda za a yi su ji me kake cewa ɗin, tunda su mutane ne waɗanda aka samu ci gaba. Lallai babu shakka tun wannan lokacin mutane sun wayarwa da al'umma kai waɗanda suke ganin cewa kamar jarumi Ado Gwanja yana iya waƙarsa ne da yaren Hausa. To yaren Hausan ba tawaya ba ne a gare, haka zalika ba zai zama abin da zai nakasta shi ba a game da wannan al'amari da za a gudanar. Wanda yanzu hakan kuma sai abin ya ba da mamaki wanda muke ta hango Ado Gwanja yana ta performance ɗinsa a ƙasar Amurka, wanda abin ya matuƙar ɗaurewa mutane kai duba da yanayin yadda ake zargi da kuma zaton cewa Ado Gwanja ba zai iya taɓuka komai ba. Lallai babu shakka sai abin ya ba da mamaki wanda ake ganin cewa kenan tunanin mutane ya bar baya da ƙura yayin da suke tunanin can sai kuma can ta zo ta kasance ita ce mai gaskiya. Lallai babu shakka yanzu haka dai Ado Gwanja ya samu karɓuwa a ƙasar Amurka, haka zalika ya daɗa yin suna a nan ƙasar Najeriya. Musamman ma kuwa 'yan kudancin Najeriya waɗanda ba su san shi sosai ba, amma yanzu zuwa ƙasar Amurka nan da ya lallai babu shakka sun san shi. Wanda kuma a arewacin Najeriya ɗin ma waɗanda suka san shi sun daɗa jin cewa lallai babu shakka Ado Gwanja babban mutum ne, wanda kuma dole ne in dai za a yi tafiya a je da shi in dai harka ce ta waƙa, tunda ba shi da ɗar ba shi da kuma wani jimami a cikin zuciyarsa na cewa ba zai iya wani abu ba ko kuma zai iya, kawai yana sa ran shi ne kawai zai iya ɗin. Lallai babu shakka jarumi Ado Gwanja ya kai asara mai a jinjina mai, abin da mutane suke cewa kenan a yanzu haka. Waɗansu kuwa har yanzu ƙorafe-ƙorafe suke yi, waɗansu suna ganin cewa har yanzu jarumin Ado Gwanja ya dawo gida to fa zai dawo ne da borin kunya don bai yi performance ɗin daidai yadda ya kamata ba. Duk da suna gano bidiyoyin performance ɗin Ado Gwanjan, suna ganin cewa bidiyoyin Ado Gwanja sun yi kyau, haka zalika kuma amma dai lallai babu shakka sai sun kushe abin da ya yi ɗin. To dama kuma duniya ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, dole ne ka ga wannan ya ji daɗin abin da kai, wannan kuma bai ji daɗin abin da kai ba. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV.
Jakadiyar Arewa TV ta mu ce masu sauraron mu na yau da kullum, ta ku ce ta kowa da kowa ce.